يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 59 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Muna kusan ƙarshen alfaslu thamin, za mu ci gaba a tsakanin shafi na 77 zuwa shafi na 89 insha Allah. Shi wannan darasi yana ɗauke da bayani akan alfasha ga annabawa. Alfasha ga annabawa. Alqadi Iyad yana bayani game da Annabi Dawud alaihi salam, yana bayani game da yawan matan Annabi Dawud alaihi salam. Ya ce wa kad kana li Dawud ala zuhdihi. Annabi Dawud alaihi salam duk da gudun duniyansa, wa aklihi min amali yadihi, da dogaro da yake ya ci abinci daga sana'ar da hannunsa ya samar masa. Duk da haka Annabi Dawud yana da 99 imra'a, mata 99, mato mata 100 ba ɗaya. Sai ya ce wa tammat bi zauji Uriya a mi'atan, matan nasa suka cika 100 lokacin da ya karɓi matar Uriya. Wa kad nabaha ala zalika fil kitab al aziz, kuma hakika Allah ya faɗakar da mu akan wannan labari na Annabi Dawud alaihi salam a littafinsa shine Alqur'ani al-Aziz mabuwayi, bi qaulihi ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani game da labarin Annabi Dawud alaihi salam a suratu Sad aya ta 23. Inna hadha akhi, kaga wannan dan uwan nawa, lahu 99 na'ja, yana da tumakai 99, wato waɗannan ayoyin. Sai ya ce wa fi hadisi Anasin, kuma aka samu daga hadisin Anas bin Malik anhu, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa fuddiltu ala nasi bi arba'in, an fifita ni akan mutane da abubuwa guda huɗu. Annabi ya ce bisakha'i, wato da yawan kyauta, wa shaja'ati, da jarumtaka, wa kasratul jima'i, da yawan jima'i, wa quwwatul batashi, da kuma ƙarfi ta wajen damƙa. Ba shakka wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Hadisin yana al-Mujam al-Awsat na al-Imam Tabarani. To wannan magana da shi Al-Qadi Iyad ya kawo magana ce wanda babu shakka kuskure ne game da Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud yana da mata 99, ya cika da ya auri matar wani daga cikin sojojinsa, wato matan suka zama 100. Allah maɗaukaki ya gafarta masa tare da mu. Wato yana magana ne game da Ayoyi da suka zo a suratu Sad daga akan aya ta 23, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin Annabi Dawud alaihi salam. To shi wannan labari da Alqadi Iyad ya tabbatar da shi a littafin Ashifa, labari ne da ya zo da ta fuskoki guda biyu. Na ɗaya, an same shi ta maganganun tabi'ai. An same shi ta maganganun tabi'ai, ba su jingina shi ga manzon Allah ba. Za ka ga labarin ya taho daga ta riwayar tabi'ai da yawa, musamman a littafan tafsiri. Kamar misali tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan, mujallar na 21, shafi na 187. An samu Ibn Jarir ya kawo labari kashi guda da aka samu daga Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri tabi'i ne, ko ba shi kadai ba, akwai riwaya ta Ibn Humayd, akwai riwaya ta Ibn al-Munzir. To wannan riwaya dai mursala ce. Idan aka ce hadisi mursal, shine hadisin da tabi'i bai jingina shi ga manzon Allah ba. Alhassan al-Basri bai yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya ba da labari. Da labarin Alhassan al-Basri, wanda wannan kusan littafan tafsiri da dama za ka riƙa gani a ciki, yana cewa inna Dawuda jazza'a dahara arba'ata ajza'in. Wato shi Annabi Dawud ya kasa rayuwarsa kashi huɗu, kamar yadda Alhassan al-Basri yake ba da labari. Yawman linisa'ihi, rana guda saboda matansa, iyalansa. Wa yawman lil ibada, rana guda ya ware ta saboda ibada. Wa yawman lil qada'i baina bani Isra'il, rana guda ya ware ta saboda alƙalanci a tsakanin banu Isra'il. Wa yawman li bani Isra'ila yudhakiruhum wa yudhakirunahu, rana guda kuma na wa'azi ne, saboda haka yana karantar da banu Isra'il, ya yi musu wa'azi, ya yi kuka su yi kuka, ya bikihim wa yabkunahu. Haka Annabi Dawud ya kasa kwanakinsa kashi huɗu. Wannan labarin Alhassan al-Basri yake bayarwa. To ana nan, falamma kana yawma ibadatihi, lokacin da ranar ibadarsa ta zo, gallaka abuwa ba ku, sai ya kulle ƙofofin gidan gaba ɗaya saboda ya ibada. Wannan ranar dama ta ibada ce. Wa amara Allah ya dukula alaihi ahadun, ya ba da umarni kar a bar wani ya shigo gidan. Wa kabba ala taurati, ya dinga karatun littafin a taura. Fa bainama huwa ya qara'uha, yana cikin karatun littafin a taura, idza hamamatun, sai ga wani kurciya, sai ga kurciya ta zo, min zahabin, wannan kurciyan na zinari, fiha min kulli launin hasanin, duk wani launi mai kyau yana tare da wannan kurciyan. Kad waqa'at bayna yadayhi, wannan kurciyan sai ta sauka a gaban Annabi Dawud alaihi salam. Na cewa ko dai kurciya ko tattabara, wanda duk jinsi guda ne. Ta sauka a gaban Annabi Dawud. Fa ahwa ilaiha, sai Annabi Dawud ya yunkura li ya'khudha, saboda ya kama wannan kurciyan. Fa tarat, sai ta tashi. Fa waqa'at ghayra ba'idin, sai ta sauka gaba kaɗan babu nisa. Min gairi an tu'isahu min nafsiha, kaman kurciyan tana nuna zaka iya kama ni, saboda bata tashi ta tafi nesa ba, tana dan matsawa sai ta sauka don ta samar sha'awar ya daɗa binta. Fama zala ya taba'uha, sai yunkura zai kama, sai ta yi tsalle ta ɗan yi gaba. Fa zadat zalika aidan biha ijaban, wannan sai ya sa Annabi Dawud ya ƙara mamaki, yana ta mamaki wannan lafiya, sai ya bi yana bin wannan kurciyan. Hatta asharafa ala imra'atin tagtasilu, sai ya hangi ga wata mata tana wanka. Sai ga wata mata can tana wanka. Ashe wannan kurciyan dama ƙoƙari take ta kawo shi ga inda zai ga wannan matan. Fa a'jabahu husnuha, Annabi Dawud sai sha'awar wannan mata, kyan nata ya kai makura, wa khalquha, da kuma halittanta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, wato kira Ga kyau. Falamma ra'at zillahu fil ardi, shi yana ta sama, ita kuma tana ƙasa gefen rafi tana wanka, sai ta hangi inuwansa. To da ta hanga sai ta gane ga wani mutum yana kallonta. Jallalat nafsaha bi sha'riha, sai ta rufe jikinta da gashinta, wato matar tana da suma mai yawa. Fazadahu zalika aidan ijaba, yawan gashin nata kuma nan ma sai ya ƙara ba mu Annabi Dawud sha'awa. Annabi Dawud ya sha'awar wannan mata. Wa kana qad ba'asa zawjaha, to shine sai Annabi Dawud ya tura mijinta da za a tafi yaƙi. Zamanin sa an yi jihadi, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. To da za a tafi jihadi sai Annabi Dawud ya tura mijinta cikin sojoji ala ba'd juyushihi, da kusan ma ya bashi matsayin kwamanda. Fakataba ilaihi an yasira ila makani kaza wa kaza, ya isa wuri kaza da kaza, ya rubuta masa takarda tsakanin idza sara ilaihi qutila. Wurin da Annabi Dawud ya rubuta wannan mijin ya tafi, to dama ka'ida ne da wuya mutum in ya je gurin ya dawo. Kaga kenan Annabi Dawud ya yi da gangan saboda shi wannan mutumin a kashe shi a yaƙi, shi kuma ya aure matarsa. Idan dai aka tura mutum wannan gurin, idza sara ilaihi qutila wa lam yarji, duk wanda aka tura shi ya tafi wannan gurin da nufin ya je jihadi, to bisa al'ada ba zai dawo da rai ba. Fa fa'ala, shi wannan mijin nata sai ya hakan. Fa usiba, kuma da ya tafi sai aka kashe shi. To tunda ya mutu, kaga kenan mata za ta yi ta zama firi. Fa khatabaha Dawud, sai Annabi Dawud ya nemi matan, fa tazawwajaha, sai ya aure ta. Fa bainama huwa fil mihrab, ranan yana wurin ibadarsa, idza tasawwara ilaihi almalakani alai, sai ga wasu mala'iku guda biyu sun hauro sun shigo inda Annabi Dawud yake. Wa kana al-khasman, sun taho ne da jayayya, inna ma yatunahu min babil mihrab. Asali idan za a kawo ƙara to ana shigowa ta ƙofa ne, za a biyo ta ƙofa a zo a yi ƙara, Annabi Dawud ya saurara. Sai ga waɗannan mutane sun hauro ta katanga, ashe mala'iku ne. Fa fazi'a minhum hina tasawwaru. To wannan sai ya razanar da Annabi Dawud saboda ba su shigo ta ƙofar da aka saba gani ba. Faƙalu, suka ce ma Annabi Dawud, la takhaf, kar ka ji tsoro saboda kaga mun hauro ta saman katanga. Khasmani baga ba'duna ala ba'din, jayayya ce sashin mu ke ƙoƙarin mugunta ga sashi, saboda ka yasa muka ce muna buƙatar hukuncinka. Fahkum bainana bil haqqi, kai kuma fatar mu ita ce kai hukunci tsakaninmu da gaskiya. Wala tushtit, wato la tumil, kar ka yadda ka karkata ga wani gefe, ka faɗa mana gaskiya. Wahdina ila sawa'i sirat, ka shirya da mu tafarki madaidaici, wato a'dalihi wa khairihi, ka shiryar da mu mafi alkhairi game da al'amarin da ke tsakaninmu. To saboda haka sai ɗayan ya fara bayani, inna hadha akhi lahu 99 na'ja, kaga wannan dan uwan nawa yana da tumakai guda 99. Waliya na'jatun wahida, ni ko tunkiya ɗaya nake da ita. To kaga a nan kama ana nufin 99 imra'a li Dawud, matan Annabi Dawud 99. Walin rajuli, shi wancan mutumin yana da imra'atan wahida, mata ɗaya kawai. Faƙala, sai ce akfilniha, wato abin da ake nufi da akfilni, a atiniha, ka bani ita. Shi mai 99 ya ce mai guda ɗaya ba ni naka. Wa azzani fil khitabi, kuma ya zama ya buwaye ni, ya rinjaye ni. Da aka ce azza qaharani, ya rinjaye ni, ya fi ƙarfi na ta wajen magana, ba zan iya jayayya da shi ba. To kaga abin sai ya zan misali ne sak ga Annabi Dawud alaihi salam, saboda shi mijin matan nan ba zai iya gardama da Annabi Dawud ba. Idan Annabi Dawud ya buƙaci wani abu, bai isa ya hana shi ba. Shine sai Annabi Dawud da jin haka sai hukunci, laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi, wannan mutum ya cuce ka har da zai nemi ka bashi akwai wato tunkiyarka guda ya hada da nashi.
To Annabi Dawud sai ya kama ɓacin rai mai tsanani, nan sai ya kama ma faɗa. Wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd. Da yawa inda aka samu abokan hulɗa sai ka samu wannan yana cutan wannan, wannan yana cutan wannan. Illa allazina amanu, sai kawai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, wa qalilun ma hum, kuma ma waɗannan ɗin kaɗan ne sosai, ba su da yawa. Yana shiru sai tunani ya dawo mar, sai ya auna da abin da ya faru da shi. Wa zanna Dawudu, sai Annabi Dawudu ya tabbatar. Kalmar zanna a nan ma'anarta aikana. Tayaqqana Dawudu, ya'ani alima Dawudu annama fatannahu. Sai Annabi Dawudu ya gane ai mun jefa mar fitina ne. To annama wato uniya bi zalika, shi Annabi Dawud ne Allah ya nufi da wannan tambayar da ake, abin da ya faru wato shine ba wani ba. To yana tuna abin da ya gane laifinsa ne, fastaghfara rabbahu, sai ne mai gafaran Allah, wa kharra raki'an wa'ana. Annabi Dawud sai ya faɗi yana sujuda. Idan aka ce ya faɗi, ba za a ce raki'an a matsayin ruku'u, yana ɗaukan ma'anar sujuda. Sai ya faɗi ya sujuda. To inda za ka gane labarin ƙarya ne, sai aka ce sajada 40 laila, wannan sujuda sai da ya kwana 40. To ai kaga mutum zai mutu. Ya kwana 40 hauta auhallahu ilai, sai da Allah ya mishi wahayi, inni qad gafartu laka, na yafe maka. Sai da Allah ya masa wahayi ya ce na yafe maka Dawud. Sai Annabi Dawud ya ce rabbi kaifa taghfir li, kaifa taghfiru li, ta yaya zaka gafarta min, wa anta hakamun adlun, alhali kai mai hukunci ne mai adalci ne, la tazlimu ahadan, Allah kai baka cutar kowa. To ni ko abin da na aikata ɗin nan zalunci ne. Inni shine sai Allah ya ce masa inni aqdika lahu, zan biya maka hakkin da yake tsakaninku. Summa astahibahu damaka, idan an tashi a lahira zai nemi ya yafe maka wannan jinin nashi. Thumma usibuhu min aljanna, sannan idan na sashi aljanna zan ba shi ni'ima hatta yarda, har sai ya samu kwanciyar hankali. Kaga kenan Allah zai fanshi Annabi Dawud game da laifin da ya aikata. Shine sai Annabi Dawud ya ce al'ana tabat nafsi, to yanzu dai raina wato yayi daɗi, hankali na ya kwanta. Wa alimtu an qad gafarta li, na san cewa lalle ka gafarta min a yanzu. Allah madaukake ce fa gafarna lahu zalika. Wannan shine abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Sai muka gafarta ma Annabi Dawud wannan laifi. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Annabi Dawud yana da daɗin kusanci gare mu, sannan kuma yana da kyakkyawar makoma a ranar kiyama. Kaga Allah ya yafe masa kenan. In ka dubi Ihya Ulumuddin al-Imam al-Ghazali yana juz'i na 7 shafin 433, Sa'id ibn Jubair wanda shi ma tabi'i ne, shi ma ya ba da labari mai kamar haka. Kaga wannan da muka karanta labarin Al-Hasan al-Basri ne, amma shi Al-Hasan al-Basri daga farkon labarin har ƙarshe bai ce annabi ne ya faɗa ba. Haka nan ma Sa'id ibn Jubair ya tabbatar da wannan labari, yana cewa inna ma ja'at al-fitnatu li Dawud alaihi salam min qibalin nazara. Yana wa'azi ya ce kun san kuwa ta inda fitina ta samu Annabi Dawud? Dalilin kallo ne, dalilin kallo ne. Saboda haka Annabi Dawud sai yake gaya ma ɗansa Annabi Suleiman, ya ce ya bunayya imshi khalfal asadi wal aswadi, kana iya tafiya a bayan zaki, kana iya tafiya a bayan maciji, wala tamshi khalfal mar'ati, amma kar ka yadda kai tafiya a bayan mata. Kaga kenan uban yake nasiha ga ɗan shi Annabi Suleiman alaihi assalam. Amma duk wannan maganganun nan babu wanda ya dangana shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan kashi guda kenan. Sannan akwai na Mujahid, shi ma al-Imam Mujahid tabi'i ne. Wannan zaka gani a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, Da littafin tafsiri kamar dai tafsirin al-Imam Tabari, ya ce lamma asaba Dawudul khati'a, lokacin da Annabi Dawud ya aikata wannan laifi, wa inna ma kanat khati'atuhu, kuma laifinsa kawai, annahu lamma absaraha, lokacin da ya ga ita wannan matar kyakkyawa, amara biha fa azalaha, yayi umarni, wato Annabi Dawud bai kusance ta ba, falam ya qarabha, ko da aka yi auren Annabi Suleiman, Annabi Dawud bai kusance ta ba. To shine fa'atahul khasmani, sai ga masu jayayya biyu sun taho gida, wa tasawwara fil mihrab, suka hauro inda Annabi Dawud yake. Falamma absarahuma qama ilaihima, lokacin da Annabi Dawud ya ga mutane sun hauro fadarsa, sai ya miƙe ya tafi gare su, ya ce musu akhrija anni, ku fita daga wajen gida, ma ja'a bikuma ilayya, me kawo ku nan gida kuka hauro katanga? Sai suka ce inna ma nukallimuka bi kalamin yasir, kai haƙuri, magana ce yar karama za mu yi da kai. Shine sai ɗaya yake cewa inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa ana liya na'jatun wahida wa huwa yuridu an ya'khudha minni. Ina da tunkiya ɗaya, mutumin yana da tumakai 99, yana ƙoƙarin ya ƙwace nawa guda. Nan take Annabi Dawud sai ya datse shi, ce wallahi ana haqqu an yunshara minhu min ladun hadhihi ila hadhihi, ai wannan mutumin ni ne mafi dacewar in samo zarto in raba shi gida biyu daga saman shi har ƙasa. Wannan zaluncin ya kai inda ya kai. To shine yana rufe baki, ɗaya daga cikin mutanen sai ya ce haza Dawudu fa'alahu, to ai Dawudu ne ya yi laifin, gashi ka tunzura kana cewa inda kai ne sai ka raba mutumin nan gida biyu, to ai Dawudu ne ya aikin. Da aka ce Dawudu ne, fa'arafa Dawud, da Annabi Dawudu ya ji sunansa sai hankalinsa ya dawo jikinsa, annahu une bi zalika, ashe fa shine yayi laifin. Wa Arafa zambahu, dan take sai ya gane laifinsa. Fa kharra sajidan, ya faɗi yayi sujuda, kamar hadisin da ya zo ta riwayar Al-Hasan al-Basri, shi ma al-Imam Mujahid ya ce 40 laila, sai da ya samu dare 40 a sujuda. Wa kanat khati'atuhu maktuba fi yadihi, laifinsa yana rubuce a hannunsa, yanzuru ilaiha, yana kallon laifin, likai la yaghfala, saboda kar ma ya rafkanu, hatta nabatal baqlu hawlahu, sai da aka samu duma ta tsiro a kewaye da inda Annabi Dawud ya sujuda, min dumu'i, saboda hawayensa da ya zuba. To kaga magana ta zama shiririta. Ma ga tsara asahu, bai taɓa rufe kansa ba. Fanudiya, sai aka kira shi, a ja'i'un fatut'am, kana jin yunwa ne a baka abinci? Am uryanun fatuksa, ko tsiraici ya dame ka a baka tufafi? Am mazlumun fatunsar, ko an cuce ka ne a baka taimako? Kala ya ce fa nahaba nahba, sai Annabi Dawud ya yi wani wato kuka ajiyar zuciya. Haja ma yalihi min al-baqli hina lam yadhkur zambahu, bai iya bayyana laifin nasa ba. Fa inda zalika gufira lahu, shine sai Allah ya gafarta mishi. Fa idza kana yawmul qiyama, idan aka tashi a ranar tashin kiyama, qala lahu rabbuhu, Allah zai ce kun amami, ka zan ta gabana. Fa yaqulu, sai ya ce ay rabb, zambi zambi, laifina. Fa yaqulu, sai ya ce kun min khalfi, ka zan ta bayana. Fa yaqulu, zai ce ay rabbi, zambi zambi, laifina yana da yawa. Fa yaqulu lahu, Allah zai ce khudh bi qadami, riƙe sawuna. Fa ya'khudhu bi qadamihi, sai ya riƙe sawunsa. Wannan riwayar ta Mujahid, wanda ita ma ba ta da inganci. To wannan kashe guda kenan. Babu shakka tabi'ai daban-daban sun ba da labari game da Annabi Dawud ta wajen fassara waɗannan ayoyin. To amma babu ɗaya daga cikinsu wanda ya danganta maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kashi na biyu shine inda aka samu alhadisul marfu. An samu hadisi guda ɗaya wanda aka dangana shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine hadisin Yazid bin Aban Ar-Raqashi Al-Basri.
Yazid bin Aban ar-Raqashi al-Basri wani malami ne mai ƙoƙarin ibada ƙwarai, ya samu shaidar ibada kuma tabi'i ne. To shi ya danganta hadisinsa ga Anas bin Malik. Anas ya ce, sami'tu Rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah ya ce. To kaga yanzu ne aka samu hadisi kai tsaye daga manzon Allah. Mai annabi ya ce? Annabi ya ce, inna Dawudan nabiyya alaihi salam, annabi Dawud hina nazara ila almar'ati, lokacin da ya kalli wannan matan, fahamma biha, yayi yunkuri lallai sai ya auri matan nan. Qata'a ala bani Isra'ila ba'than, saboda haka sai annabi Dawud ya shirya sojoji da za su tafi yaƙi. Wa ausa sahibal ba'thi, sai yayi wasiya ga kwamandan sojojin. Kaga a wannan hadisin ba wai mijin matan ba ne kwamanda, ba kamar yadda zo ta bayanin Al-Hasan Basri ba. Wannan hadisin manzon Allah ya nuna cewar kwamandan daban. Saboda haka sai shi annabi Dawud ya ce ma kwamandan, idza habara al-aduwwu, idan kuka isa inda za ku gwabza yaƙi, sai ya ce ƙarrib fulanan, ka matso da wane, wasammahu, sai ya kira sunan shi, shine Uriya, wanda Alƙadi Iyad ya kawo mana sunan shi. Ka matso da shi ta gaba. Fa qarribhu bayna yaday tabut. Akwai wani akwati, wannan akwatin yana da albarka a zamanin Banu Isra'il, kuma babu shakka wannan akwatin gaskiya ne, ba wai labarin ba, akwatin gaskiya ne. Saboda shi wannan akwatin bayaninsa ya zo a cikin Suratul Baqara. Bayanin wannan akwatin yana Suratul Baqara daga aya ta 246 zuwa 248. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan. Wato zamanin Banu Isra'ila sun taɓa ce ma wani annabin su, ka zaɓa mana mai mulki, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu duka tafiya jihadi. Sai wannan annabin nasu, Allah bai kira sunan annabin ba, an dai taɓa samun wannan zamanin Banu Isra'il. Sai wannan annabin ya ce, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, ba ku tunanin cewar idan Allah ya shar'anta jihadin nan ba za ku yi ba? Kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, me zai hana mu tafi yaƙi? An cuce mu, an kore mu daga gidajenmu, an kashe mana 'ya'ya, an raba mu da su. Shine sai Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Da Allah ya shar'anta jihadin sai gashi ko sun juya baya, sai dai 'yan kaɗan kawai. Wallahu alimun bizzalimin. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin ya ce inna Allah qad ba'asa lakum taluta malikan. Dama kuna bukatan a zaɓa muku shugaba, to an zaɓi Ɗalutu, an zaɓa muku Ɗalutu shine mai mulki. Ƙalu suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu minhu bil mulki minhu. Ya za a ce Ɗalutu shi zai samu mulki bayan dukkanmu mun fi cancantar mu samu mulkin a kan shi? Wannan ya nuna maka shi mulki tun farkon zamani mutane suna ƙyashin juna a kansa. Kuma gashi su suka nema a zaɓa musu saboda ya zama mulki mai albarka. Suka nemi annabin Allah ya zaɓa musu, da ya zaɓa musu sai suka fara ƙyashi. Ya za a yi a ce an zaɓi wannan mutum bayan qualities ɗinmu sun fi nashi? Walam yu'ta sa'atan min al-mali, shi ba ma da kuɗi. Sai Allah ya ce inna Allah astafa alaikum. Abu na farko da za ku tuna, Allah fa shi ya zaɓa, zaɓin Allah ko ya fi naka. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Wancan zaɓin Allah na farko shine baɗini, wanda shi kaɗai ma ya ishe ku. To bare kuma bayan ma zaɓin Allah, Allah ya ƙara masa ilimi kuma ga jiki. Idan aka ce wannan mai ilimi ne, kaga yana da quality na mulki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Shine yake cewa to ai Allah yana ba da mulkinsa ne ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Shi ita wato ni'imar Allah tana da faɗi, kuma Allah shine masanin wanda ya dace ba shi ni'imarsa. Wa qala lahum nabiyuhum, Sai annabin ya ce, to abin da zai gwada muku cewa zaɓin Allah ne, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu. To wannan shine akwatin da muke magana a kai. Ya ce alamar mulkin wannan mutumin da zai gwada muku cewa daga Allah ne, Allah zai kawo muku wani akwati. Shi wannan akwatin fihi sakinatun min rabbikum, akwai nutsuwa daga wurin Allah a cikin wannan akwatin. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa, sannan akwai ragowar abin da Annabi Musa alaihi salam wa alu Harun da jama'ar annabi Harun abin da suka bari sai aka sa a cikin wannan akwatin. Tahmiluhul mala'ika, wanda mala'iku za su ɗauko su kawo. Da ba su da shi, yanzu za a kawo musu. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan zai zama ishara gare ku in dai kun kasance masu imani. To wannan akwatin babu shakka wani taimakon Allah ne. Ka san su annabawa, Allah ya yi ma jikunansu albarka. Annabawa jikunansu suna da albarka. Saboda haka in ka dubi tafsirin al-Imam Tabari game da waɗannan ayoyin, al-Imam Tabari ya ce ja'izun an yakuna tilkal baqiyya. Me yasa Allah ya ba da wannan akwati ga banu Isra'il? Taimakon su akan jihadi. Za su samu taimakon Allah idan suna tare da wannan akwatin. A cikin akwatin akwai sandar Annabi Musa wa kisar alwahi wa Taurat. Lokacin da Annabi Musa ya jefar da alluna suka farfashe, da Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani, to waɗannan fasassun allunan suna cikin wannan akwatin, da kuma wani sashi na attaura yana cikin akwatin. Akwai takalma Annabi Musa a ciki, akwai tufafin Annabi Musa a ciki. Ko yau aka ce ma ga tufafin manzon Allah, to wallahi mutumin da ya sanya shi zai tarar da albarka. Saboda haka yasa sai waɗannan kayan da suke cikin akwatin sai zama banu Isra'ila suna tawassuli da shi wajen neman taimakon Allah. To idan za a tafi yaƙi, idan za a je yaƙi, sai a tafi da wannan akwatin. Akwatin shine a gaba. Saboda me? Suna tawassuli da Allah saboda albarkan takalman Annabi Musa da sandar Annabi Musa da tufafin Annabi Musa da kayan annabi Harun, ga kuma allunan da Allah ya ba mu Annabi Musa suna cikin wannan akwatin. So kaga kenan Allah zai ba su taimako a kai. Kuma haka ne, ai in ka dubi labarin sahabban annabi Muhammad, kar misali Khalid bin Walid, lokacin da manzon Allah ya rarraba musu gashi, Khalid ya saka nashi a hula in za a tafi yaƙi, yana tawassuli da wannan suma na manzon Allah. Kuma annabi da kansa ya raba masahabbai suman shi bayan ya yi aski a lokacin da ya aikin hajji, da kansa ya raba masahabbai. Saboda me? Saboda albarkan wannan gashin. Duk abin da aka ce maka ya taɓa jikin annabin Allah, to wani abin yana da albarka. Ana fatan za a samu nasara idan ana tare da wannan akwatin. To wannan akwatin duk sa'ilin da bani Isra'ila za su tafi yaƙi za a je da shi. To masu ɗaukan akwatin waɗannan kaga su ne mutanen da in ba a yi sa'a ba, ba za su dawo da rai ba. Wa kana zalika tabutu fi zalika zaman, kamar yadda zo a hadisin kenan yadda shi manzon Allah yake faɗa, wannan akwatin a wancan zamanin yustansaru bihi, ana neman nasaran Allah ta tawassuli da shi. Faman quddima baina yaday tabuti, duk wanda aka sashi a gaban wannan akwatin, lam yarji hatta yuqtal, ba zai dawo ba, za a kashe shi a wannan yaƙin. Aw yanhazima anhu aljayshu alladhi yuqatiluhu, ko kuma rundunar da suke yakan to za a yi nasara a kansu. Ɗayan biyu ne, ko dai a yi nasara ko kuma waɗanda suke gaba za su rasa rayukansu. Saboda haka da za a tafi yaƙin sai Annabi Dawud ya ce, ya gaya ma kwamandan, ya ce shi mijin matan nan ka sa shi a gaban wannan akwatin. To kaga wannan kamar mugunta ce ma ko? Bai dace a danganta ta ga annabin Allah ba. To sai aka kwamanda ko da ya tafi sai gabatar da mijin wannan matan, fa quddima fa qutila zawjul mar'a, sai aka kashe matar mijin matan. Wa nazala malakan, to shine sai mala'iku guda biyu suka sauko ala Dawud, ga annabi Dawud alaihi salam, fa qassa alaihi alqissa, Suka ba shi wannan labari. Fafatina Dawud, sai annabi Dawud ya hankalta, ya ankara, ya gane cewar shi ne ya aikata laifin. Fasajada, saboda haka sai ya sujuda. Kaga wannan fa hadisi ne wanda aka danganta shi ga manzon Allah, riwayar Anas bin Malik. Amma a cikin wannan hadisin shi ma sai aka samu annabi Dawud ya yi sujuda 40 laila, sai da ya yi dare 40 sajidan yana sujuda, hatta na ba zar'u, hatta na bata zar'u min dumu'ihi ala ra'sihi. Sai aka ce har sai da shuka ya fito akan annabi Dawud saboda yawan hawayensa. Wa akalatil ardu jabinahu, sai da ƙasa ta ci gefen goshinsa. Kaga kenan tsawon kwana 40 bai daga kanshi ba. Wa huwa yaqulu fi sujudihi, a wannan sujudar annabi Dawud yana cewa rabbi zalla Dawudu zallatan, ya Allah Dawudu fa ya zame ab'ada mimma bainal mashriqi wal maghrib, zame wasa nisanta ya fi tsakanin gabas da yamma. Rabbi illam tarham, ya Allah idan baka tausaya ba, baka tausaya ma da'afa Dawuda, raunin annabi Dawuda ba, wa taghfir zunubahu, in baka gafarta ma laifin shi ba, ja'alta zambahu hadisan fil khulufi min ba'dihi, to laifin annabi Dawud zai zama abin hira a bayan tafiyar annabi Dawud alaihi salam. Yana ta wannan ko yana ta magiya ga Allah, yana roƙonsa. Faja a Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo min ba'di 40 laila, amma shi ma Jibril bai zo ba sai da aka samu dare 40. Da ya zo sai ya ce, ya Dawud, inna Allah qad ghafara laka, ya kai Dawud, Allah ya gafarta maka. Wa qad arafta anna Allah adlul la yamillu, kai ka sani shi Allah mai adalci ne. Sai annabi Dawud ya ce, to idan ku Allah mai adalci ne, fa kaifa bi fulanin idza jaa yawmal qiyama, yaya kuma al'amarin mijin matan nan idan ya zo a kiyama? Fa qala, sai ya ce, ya rabbi dami alladhi inda Dawud. Don babu shakka duk wanda ya kashe wani to zai makale mar a filin hisabi. To shi mijin wannan mata zai riƙa cewa, ya Allah, jini na yana wajen Dawudu. Sai Jibril ya ce, to ni ma dai ban san amsan nan ba, bari in koma ga Allah in yi tambaya. Ya ce, ma sa'altu rabbaka an zalika. Mala'ika Jibril ya ce, to ni ma dai ban tambayi Allah ba. Fa in shi'ta la af'alanna, in kana so to ka jira ni in tafi in yi tambaya in dawo. Fa qala, sai annabi Dawud ya ce, na'am, ina so. Fa fariha Jibril, saboda haka Jibril ya yi farin ciki, ya tafi ya samu amsa daga wurin Allah. Wa sajada Dawudu, annabi Dawudu kuma ya sujuda, yana jiran dawowan mala'ika Jibrilu, masha Allahu ta'ala, babu wanda ya san daɗewar sai Allah. Summa nazala, daga baya sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko. Da ya zo sai ya ce, qad sa'altu Allah ya Dawud, na samu damar tambayar Allah, an alladhi arsaltani fihi, tambayar da ka aike ni in yi, to ga amsar da Allah ya ban. Ya ce, kulli Dawud, ka gaya ma annabi Dawud, inna Allah ya jima'u kuma yawmal qiyama, babu shakka Allah zai haɗa ka da mijin matan nan a filin hisabi. Fa yaqulu, amma abin da Allah zai gaya wa mijin matan, habli damaka alladhi inda Dawud. Allah zai ce wa mijin matan, ka kyautar min jininka wanda annabi Dawud ya sanadin zubarwa. Fa yaqulu, sai mijin matan ya ce, huwa laka ya rab, na maka kyautan wannan jini ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, fa inna laka fil jannati ma shi'ita, ni kuma zan saka maka, saboda haka in ka shiga aljanna duk abin da kake so zan baka, wa mashtahaita iwaban, duk abin da kake sha'awa zan baka a madadin yafewar da kai ma annabi Dawud alaihi salam. To wannan shine hadisin da aka ruwaito ta hanyar Anas bin Malik, kuma aka jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne riwayoyin gaba ɗayansu, babu wata riwaya da ta inganta. Wannan hadisin ma da muka karanta na ƙarshe bai inganta ba, saboda haka za ka gan shi a silsilatu da'ifa hadisin 314. Malamin yake cewa batilun, wannan hadisin ƙarya ne.
Ka dubi bayanin Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Silsilatu Da'ifa a mujallar na farko shafin 485, ya ce inna hadal hadis, wannan hadisin wadihun ƙarara annahu min al-isra'iliyati, labarin banu Isra'ila ne aka ɗauko ake alaƙanta shi ga manzon Allah, allati naqalaha Ahlul kitabi alladhina la ya'taqiduna al-ismata fil anbiya. Domin a duniya babu mutanen da ba su ganin darajar annabawa kamar Yahudawa, banu Isra'ila. Saboda haka su yi ƙarya ma annabi ba wani abu ba ne. Shine sai shi yake cewa wa qad akhta'a Yazidur Raqashi, shi Yazidur Raqashi wannan tabi'i da ya ɗaga hadisin ya jingina shi ga Anas cewa annabi ne ya faɗa, babu shakka wannan kuskure ne, kuma ba wai shi kaɗai ba ne. Za ka gani bayanin al'imam al-Qurtubi da ya ɗauko maganar al'imam Ibn al-Arabi al-Maliki an hazal khabar game da wannan labari. Shi Ibn al-Arabi shi ma malamin hadisi ne, shi ne mai littafin Aridatul Ahwazi, shi ma ya kawo bayani akan cewar wannan ba gaskiya ba ne. Kuma kamar misali Ibn Kasir a littafin tafsirinsa, in ka dubi tafsirin waɗannan ayoyi na Suratu Sad, yana juz'i na 4 shafin 31, Ibn Kasir ya ce qad zakara al-mufassiruna ha huna qissatan. Idan kana karanta Suratu Sad sai ka iso waɗannan ayoyi, za ka ga yadda malaman tafsiri suke kawo labarai. Sai ya ce aksaruha ma'khudhun min al-isra'iliyati, akasarin waɗannan labaran an ɗauko su ne daga tatsuniyar banu Isra'ila. Walam yasbut fiha anil ma'sumi hadithun yajibu ittiba'uhu, babu hadisi ɗaya wanda aka tabbatar yana da asali daga manzon Allah bare ya zama dole a bi shi. Walakin rawa Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ruwaito hahuna hadithan, ya kawo hadisi la yasihhu sanaduhu. Ibn Kasir shi ma malamin hadisi ne, ya ce labarin isnadinsa bai inganta ba. Me yasa? Sai ce li'annahu min riwayati Yazid bin Aban ar-Raqashi an Anasin. Shi wannan tabi'i Yazidu, wa in kana min salihin, ko da yake yana cikin mutanen ƙwarai, mutum ne mai ƙoƙarin ibada, wani tabi'i ne. Sai ce lakinnahu da'iful hadisi indal a'imma. Ibn Kasir ya ce sai dai masana hadisi suna raunana riwayar da duk ya kawo, ba a ɗaukan hadisinsa. To shi ne yake cewa fal aula, mafi dacewa ga malami idan yana karanta Suratu Sad, an yuqtasara ala majarradi tilawati hadhihi alqissa wa an yuradda ilmuha ila Allah. Idan kana karanta Suratu Sad sai ka iso waɗannan ayoyi, yanda zahirin ayoyin ya nuna haka da ka fassara. Kar ka yadda ka ɗauko tafsirin wani ka ce za ka fassara labarin nan. Fa innal qur'ana haqqun, ai shi alqur'ani gaba ɗayansa gaskiya ne. Wa ma tadammana, labarin da alqur'ani ya zo da shi, fa huwa haqqun aidan, shi ma gaskiya ne. To babu wanda yayi magana mai gamsarwa kamar Ibnu Hazmi, Allah ya mishi rahma, shekararsa 990 rabuwansa da duniya. Ibnu Hazmi a littafinsa Alfisal fil Milali wan Nihal, yana mujallar na 4 shafin 39, ba littafinsa Almuhalla ba. Shi wancan littafin Alfisal fil Milal ya rubuta shi ne saboda bayanin tarihin ɗariƙu da aka yi a duniya, ɗariƙoƙi da aka yi tun bayan rasuwar manzon Allah. Kowace ɗariƙa ga irin tsarinta, ga yanda ta dace da sunna, ga inda ta bar sunna, haka ya dinga bayani. To dai a cikin wannan littafin ya ce ma hakahu ta'ala an Dawud alaihi salam, labarin nan da Allah ya bayar game da annabi Dawud, ƙaulun sadiqun sahihun. Abinda Alƙur'ani ya zo da shi ta bayani game da annabi Dawud magana ce gaskiya kuma ingantacciya. La yadullu ala shay'in mimma qalahu almustahzi'un alkazibun. Wannan labarin baya nuna wani daga cikin labaran ƙarya Da masu izgilanci maƙaryata suka jingina shi ga annabin Allah. Almuta'alliquna bi khurafatin wallada hal yahudu, wanda asali ƙarerake ne da an tabbatar Yahudawa su suka samar da su. Saboda haka me labarin? Me labarin? Zahiri yanda kaga labarin shine abin da Allah yake nufi. Wa inna ma kana zalika al-khasmu qauman min bani adam. Ai in ka lura da yadda labaran suke zuwa, an ce ai mala'iku suka zo, ko mala'iku suka zo gidan Annabi Dawud sun tsallaka katanga. Sai Ibn Hazm ya ce a'a, Allah bai kira mala'ika a wannan labarin ba. Allah bai kira mala'ika ba. Inna ma kana zalika al-khasmu qauman min bani adam. Mutane ne suka tsallake katanga suka shigo ma Annabi Dawud. Bila shak abin da Alqur'ani ya faɗa kenan. Da suka zo, me ya kawo su? Alqur'ani ya ce muqtasimin, sun zo da jayayya. Sun zo da jayayya, a maimakon su jira a ba su damar shigowa ta ƙofa, sai suka tsallake katanga suka shigo gidan Annabi Dawud. Ba kowa yake da hankali ba, wani yana iya haka, musamman ƙauyawa. Saboda haka suka hauro katanga, damuwarsu ita ce wanda Allah ya bayani. Ɗaya yana da akuya guda ɗaya kuma yana da awakai 99. Baga ahaduhum ala akhar ala nassil aya. Kaga kenan ɗaya yana ƙoƙarin cutan ɗaya. Shine sai Ibn Hazm ya ce wa man qala innahum kanu min al mala'ika, ya ce inda matsala take, idan ka ce waɗanda suka shigo wajen Annabi Dawud mala'iku ne, mu'arridina bi amrin nisa'i, kuma sun zo ne saboda al'amarin da ya shafi mata, wanda kuma su mala'iku babu maza cikinsu babu mata. Da zaran ka ce mala'iku ne suka shigo wajen Annabi Dawud, na ɗaya, faƙad kazaba alallahi azza wa jalla, ka yi ma Allah ƙarya. Saboda duk Alƙur'ani babu inda ya ce mala'iku sun shigo. In ka karanta Suratu Sa'ad, ba a ce mala'iku sun shigo ba. Wa hal ataka naba'ul khasmi, shin ko labarin masu jayayya ya iso gare ka ya kai Muhammad? To inda ƙarya ta biyu ta zo kenan. In ka ce mala'iku ne, to mala'iku suna jayayya ne? To idan ba sa jayayya, lam yakunu qattu khasmaini wala baga ba'dhum ala ba'din, kaga kenan kayi wa mala'iku ƙarya. Mala'iku sun zo sun ce jayayya ce ke tsakaninmu, alhali kuma ba mala'iku ba ne. Kaga an yi ma Allah ƙarya, an saka kalmar da babu ita a cikin Alƙur'ani, sannan mala'ikun su kansu an musu ƙarya. Kaga kenan ya nuna cewar mala'iku sun taho ga Annabi Dawud suna magana ƙarya ga Annabi Dawud, ai kaza ya faru tsakanina da wani. Saboda asali mala'iku ba sa kiwo, mala'iku ba sa kiwo. To duk magana da suka yi sai ta zama ƙarya ga Annabi Dawud alaihi salam. Ya ce wala kana lil akhari na'jatan wahida, ashe kenan duk magana da suka yi babu gaskiya a ciki. Wannan da ya ce yana da awakai 99, wannan yana da akuya ɗaya, ya zama dukkansu babu wanda ya faɗi gaskiya. Ya ce fa'ajabu, ya ce wannan ya isa abin mamaki. Lima yukhimuna fihi al-batil anfusahum, don me mutane ke ƙoƙari su shigar da ƙarya ma littafin Allah? Yana cewa na'udhu billahi min al-khizlan, muna neman tsarin Allah game da taɓewa. Sai ya ce thumma kullu zalika bila dalilin, kuma duk wannan ƙarya da aka shirya ga Annabi Dawud babu ma dalilin ƙaryan. Bal da'awal mujarrada, ƙorafi ne wanda babu hujja a kansa. Fihi al-batil, ya ce ai yansai da ya rantse, Ibn Hazm ya ce tallahi na rantse da Allah, inna kullu imri'in minna la yasunu nafsahu wa jarahu al-mastur an yata'ashaka imra'ata jarihi. Yace ka dubi mu kanmu, idan mutum yana da tsoron Allah ko da kaɗan ne, ai yakan yi ƙoƙari ya tsare kansa, ya tsare mutuncinsa, a ce ya nemi matar makwabcinsa. Mu ya mu, in ji Ibn Hazmi. Thumma yu'arrid zawjaha lil qatl amdan, bare kuma a danganta wannan ga Annabi Dawud. Saboda ai tunda an ce yana bin tsuntsu har dai tsuntsun ya kai wani gu ya ɗaga kai sai ga mata, kaga matar makwabcin shi kenan. Ashe kenan Annabi Dawud Ya nemi matar makwabcinsa na ɗaya, na biyu ya tura shi yaƙi da gangan da ya tazawwaja don a kashe shi ya aura. Wa an yatruka salatahu li ta'irin yarahu, ya ce hadhihi af'alu sufaha'i, waɗannan ayyuka ne na wawaye, ayyuka ne na marasa imani, almutahawwikina alfusaqi almutamarridina. Babu wanda zai yi abin da ake danganta ma Annabi Dawud sai wanda a fasikancin ma ya kai makura, sai tantagariyan fasiki shine wanda zai yi abin da ake danganta shi ga Annabi Dawud. Sai ya ce la af'alu ahlil birri wat taqwa, wannan ba halayen mutanen ƙwarai ba ne. Fa kaifa bi rasulillah, ta yaya za a danganta wannan ga annabin Allah alaihi salam, annabin Allah Annabi Dawud, alladhi auha ilaihi kitabahu, wanda Allah ya bashi ɗaya daga cikin littafai masu girma a duniya, ya bashi littafin Az-Zabur, wa ajra ala lisanihi kalamahu, wanda Allah ya gudanar da maganarsa akan harshen Annabi Dawud. A wayi gari wai Annabi Dawud ne zai yi waɗannan abubuwan. Sai ya ce laqad nazzahahu Allahu, Allah ya riga ya tsabtace annabin Allah an yamurra mislu hadha al-fawsh bi balihi, fa kaifa an yastadifa ila af'alihi. Ya za a yi a ce annabi ya faɗi wannan labari, bare kuma har a danganta shi ga aiki na wani annabin Allah? Wa amma istighfaruhu, da aka ce Annabi Dawud ya faɗi yayi sujuda ya nemi gafaran Allah, ai wannan bai nuna yayi laifi ba, in ji Ibn Hazmi. Wa magfiratullahu lahu, cewa Allah ya gafarta mishi, sai ka ce eh to babu laifi, ba mamaki Annabi Dawud ya yi laifin, shi yasa da ya sujuda sai Allah ya gafarta mishi. Shine sai ya ce a fal anbiya'u alaihimus salam, annabawa gaba ɗayansu aulan nasu bi hadhihi al-af'al al-karima, su ne mafi cancantar yin sujuda da neman gafaran Allah. Wal istighfaru, idan ka dai an ce ana neman gafara ba sai an yi zunubi ba, fi'ilu khairin, aikin alkhairi ne, la yunkaru, wanda kai ba mamu ba. Ibn Hazm ya ce min malakin, hatta mala'iku, hatta mala'iku, wala min nabiyyin, kuma babu wani annabin Allah, wala min muznibin, da mai laifi, wala min gairi muznibin, ko mara laifi, face ana buƙatar ya nemi gafara. Saboda ka istighfari bai tsaya ga wanda ya laifi ba. Fannabiyu yastaghfirullah li muznibi ahli al-ardi, annabi yana ta neman gafaran Allah ga masu laifi da suke doron ƙasa. Mala'iku suna neman gafaran Allah ga muminai, wanda ya zo a Suratu Gafir aya ta 7, wa yastaghfiruna lillazina amanu, mala'iku suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Me suke cewa? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah rahamarka ta yalwaci komai, ya Allah iliminka ya yalwaci komi, faghfir lilladina tabu, ka gafarta ma waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, waɗanda suka bi hanyarka, wa qihim azabal jahim, Allah ka tsare muminai daga azabar wuta. Mala'iku ne suke wannan addu'a, kuma Allah ya ce mala'iku ba sa laifi. Ya ce wa amma qawluhu ta'ala, da ake cewa zanna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dawudu ya yi zaton Ammar fitina, babu shakka haka ne, amma wannan baya nuna cewar ya nemi matar wani. Faqad zanna Dawudu an yakuna ma atahu Allahu min sa'atil mulki al-azim fitna, wannan mulki da Allah ya bashi ita ma fitina, shi ma fitina ne, mulkin da Allah ya bashi fitina ne. Saboda haka Annabi Dawud da ya ce yana zaton an jefa mar fitina, ai ba na mata kaɗai ba ne. Faqad kana Rasulullah yad'u fi an yusabbita Allahu qalbahu ala dinihi. Annabi Muhammad shi kansa yana addu'a yana cewa Allah ka tabbatar da zuciyata akan addini. Wannan addu'a sai ta nuna zuciyar annabi bata tabbata akan addini ba, saboda annabi yana roƙon Allah. Fastaghfara Allah ta'ala lahu min hadha zanni, faghfara Allah ta'ala lahu hadha zann. Saboda haka Allah ya gafarta ma Annabi Dawud alaihi salam. Wato abin da ya wajaba ga musulmi Shine ya tsaya ga zahirin wannan labari. Kar ka yadda ka gaskanta duk wata magana da aka danganta ta ga Annabi Dawud alaihi salam. Kar ka yadda, don ba gaskiya ba ne. Zahiri Annabi Dawud ya yi laifi, ayoyin sun tabbatar da wannan. Annabi Dawud alaihi salam ya yi laifi. Menene laifin Annabi Dawud? Kowa ya sani, za ka iya ganewa. Me laifin Annabi Dawud? At-tasarru'u fil hukmi qabla an yasma'a min al-khasm ath-thani. Shine laifin Annabi Dawud. Sun zo, mutum ɗaya yana cewa wannan yana ƙoƙarin ya cuce ni, yana da tumakai 99, ni tunkiya ɗaya, yana ce sai in bashi, kuma gashi ya fi ni magana. To Annabi Dawud ransa sai ya ɓaci, sai kawai ya yi hukunci. Wannan shine fitinar Annabi Dawud alaihi salam. Ya yi gaggawan hukunci ba tare da ya saurari ɗayan ba. Ba mamaki mai akuya ɗayan nan shine azzalumin, amma gashi Annabi Dawud sai yana ganin ai mai awakai 99 nan ai murɗiya yake so yayi, sai kawai ransa ya ɓaci. To ai shi yasa Allah ya ce, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawudu, mun saka ka zama shugaba ne a doron ƙasa. Kaga kenan Allah yana gargaɗin Annabi Dawud, kar ka yadda kai zalunci ta wajen hukunci, saboda kawai tausayi ya ɗauke ka kai hukunci ba tare da ka saurari wancan da ake ƙaransa ba. Ka dubi tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti da ake kira Adwa'ul Bayan, mujallar na 6, shafin 339, ya ce wa'alam, ka sani, annama yadhkuruhu kasir min al-mufassirin, abin da mutane da yawa suke faɗa ta wajen malaman tafsiri, fi tafsiri hadhihi al-ayat al-karima, game da labarin Annabi Dawud, mimma la yaliqu, yana daga cikin abin da bai dace ba, bi mansabi Dawud alaihi salam, bai dace da matsayin Annabi Dawud ba, wa ala nabiyina as-salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace kulluhu, duk wani labari da ka samu an danganta shi ga Annabi Dawud game da auren matar Uriya, raji'un ilal isra'iliyati, yana komawa ne ga labarin tatsuniyar Banu Isra'il. Saboda ka in ka buɗe Bible zaka ga irin shi. Falasiqata bihi, kaga kenan babu aminci game da wannan labari, wala mu'awwala alaihi, kuma ba za a yi aiki da shi ba. Wa ma ja'a minhu marfu'an ila nabi, sannan kashi na biyu na labarin wanda aka danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yasihhu minhu shay'un, babu wani abin da ya inganta daga cikin wannan labari game da Annabi Dawud alaihi salam. Kaga kenan ba daidai ba ne musulmi ya gaskanta wannan labari. To shi yasa muke cewa Alqadi Iyad yayi kuskure, Allah madaukake ya fi masa. Ai in ka lura da abin da ya faɗa a littafin Ashifa, abin da Alqadi Iyad ya faɗa wanda muka karanta, wa qad kana li Dawud ala zuhdihi wa aklihi min amali yadihi, duk da gudun duniyar Annabi Dawud, duk da dogaro da Annabi Dawud yake ya ci abinci wato daga sana'ar da hannunsa ya samar masa, 99 imra'a, yana da mata 99. Me ya ce a gaba? Wa tammat bi zawji Uriya mi'atun, amma da ya hada da matar Uriya sai matan suka cika 100. Kaga kenan Alqadi Iyad ya yarda da wannan labari, kuma babu shakka ba gaskiya ba ne. Yana da kyau mu gane annabawa sun fi kowa kamala ta wajen tunani da sanin ya kamata. Shi ya sa ma Allah ya turo su don su zama jagorori ga Banu Adam. Annabawa su zama abin misali ga mutane. Ya za a yi annabin Allah shine zai wannan abin? Kuma kamar yadda Ibn Hazm yake faɗa, wannan abin ya fi kamata a danganta shi ga cikakken fasiki, ba ma annabin Allah ba, wanda zai ga matar wani ya yi shirin mutuwar mijin saboda ya aure ta. Wannan bai dace a danganta shi ga annabin Allah ba. Bare kuma in ka dubi labarin, ba shi ma da asalin da za a yadda da shi, baya ga cewar ɓatanci ne ga annabin Allah, kuma bai kamata a ce an sa shi ma a cikin Alkur'ani ba. Ibn Hazm ya ce ba ma dalilin labarin, Saboda ayoyin Alkur'anin sun fassara kansu, ba ka buƙatar sai ka ƙirƙiro labari ma kafin za a gane wannan. Abinda Allah ya ba mu labari, Annabi Dawud wasu mutane sun shigo mar. To wannan yana faruwa, babu shakka, ba kowa yake da hankali ba. Wani zai tsallaka katanga ne shigo gidanka kuma ba ɓarawo ba ne. Shi yasa lokacin da Annabi Dawud hankalinsa ya tashi suka ce a'a, la takhaf, kar ka ji tsoro. Kuma abin da Allah ya tabbatar mutane ne, shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Ga abin da ya kawo mu, muna son ka yanke mana wannan gardama. Yana ji, Annabi Dawud yana ji. Ai in ka dubi ayan, Annabi Dawud bai tambayi ɗayan ba, wannan na farko ne ya faɗa, inna haza akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahida faqala akfilniha wa azzani fil khitabi. Wannan maganar mutum ɗaya ne. To a matsayin Annabi Dawud na alƙali, kaga sai ya ce to kai kuma me zaka ce? Kaga wannan Allah bai kawo shi a cikin bayanin ba. To wannan rashin tambayan shine laifin Annabi Dawud alaihi salam. Kuma wanda ya samu hadisai daga manzon Allah, kar ka yadda ka yi hukunci ba tare da ka saurari ɓangarori biyu ba, don babu mamaki mai ƙara ya zama azzalumi, ba abin mamaki ba ne. Shi Annabi Dawud da ya ji hakan kawai sai hankalinsa ya tashi. Ƙala laqad zalamaka, kaga har yayi hukunci, ya cuce ka, kaga kenan yayi alƙalanci. Ya aka yi kasan yayi zalunci baka tambaye shi ba? Saboda haka yasa yana gamawa, da yake annabawa sun fi kowa hankali, Allah ya ce wa zanna Dawudu, yana gama faɗansa sai hankalin shi ya dawo mar. Sai Annabi Dawudu ya zata lallai Allah ya jaraba shi, Allah ya jaraba shi domin ya yi hukunci ba tare da ya saurari ɗaya ɓangaren ba. Nan take Annabi Dawud sai ya faɗi ya sujuda ya ce Allah ka gafarta min. Kaga wannan shine laifi, domin Annabi Dawud shugaba ne, Annabi Dawud alƙali ne. Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukaki, in ka dubi yadda labarin ya zo, yake gargaɗin Annabi Dawud alaihi salam cewar Allah ya ba shugabanci ne saboda ya adalci. Don haka kada ya dinga hukunci da gaggawa ba tare da ya saurari ɓangarori biyun gaba ɗayansu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurai, kuma Allah Maɗaukaki ya sa mu iya tsarkake annabawa da kuma shugabanninmu magabata. Mun yi sanarwar neman taimakon microphone, kuma Allah ya kawo wanda ya saya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa masu taimakon addini a ko'ina suke, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a mizani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.